Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alƙawuran da aka yi, muna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wasu ma nan na ji wani ya ce an fesa turare. A ɗan cikin watannin nan da Allah ya sa mai gidanmu Malam Dikko Umar Radda ya samu gwamnan jihar Katsina, ya yi abubuwa da dama. Bugun farko an ɗauki ɓangaren ruwa, mutanen da suke kan hanyar Dutsin-Ma zuwa Katsina, abin da ya shigo Ɓatagarawa, Locust, Tudun Matawalle, Sardauna, Tudun Iya da ke can Funtuwa da wurare da yawa, sun san irin manya-manyan ayyukan da aka ba da na a Ruwasa, a Semi Urban da kuma Water Board. An mata garan bawul. Wannan dalilin ma ya sa yanzu haka shi mai gidanmu mai girma gwamna yana can ƙasar Jamus don taho da wasu manya-manyan injina wanda za a ƙara inganta ruwan da ke fitowa daga Dutsin-Ma da Zobe Dam da na Ajiwa. In ka ɗauko ɓangaren asibiti, kowa ya sani kafin a je ko ina wannan CT scan machine ɗin da wannan ɗayan mashin ɗin da ake ce ma MRI machine, an buɗe wuri da za a gina, aƙalla za a kafa kusan guda 16 a asibitin Ahmadu Rimi Orthopedic da ke Ɓatagarawa. Don a nan arewa ina jin kurkusa ni inda na ga irin wannan assembly na wannan mashina shine a Saudiya. Amma ko ina za ka ga ɗaya ne ko ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu. Yanzu haka yau wani ya gaya min cewa duka a Katsina ba inda wanda nasu yake aiki sai a Federal Medical Center. Amma in sha Allahu nan da ɗan lokaci ƙanƙani za a ci gaba da operating wa'annan guda 16 da ake sawa. Sannan an ba da gyaran wasu asibitocin da kuma sauran gyare-gyare da ake yi. Ɓangaren ilimi kuma nan ba ma ka tuna abin da aka yi cikin shekarun da suka wuce da dama. Akwai program na Agile, akwai program na SUBEB. Makarantu ana ta gyara, ana ta sa kujeru, ana ta sayan littattafai, wasu kayan ma har yanzu ba su zo ba, kwamfutoci da sauransu. Akwai smart school da ake ginawa a wurare daban-daban. Akwai sabbin makarantu da aka ba da kusan kowane ɓangare ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Complete secondary school, complete primary school, ba inda ba a ba da ba. Sannan ka ɗauko ɓangaren ayyuka na more rayuwa irin su hanyoyi da sauransu. Da yawa sukan yi mamaki a ce wai za a yi hanya ring road mai tsawon sama da kilomita 30 wanda za ta zagaye jihar Katsina, a yi dualizing ƙofar Marusa, a yi dualizing ƙofar Sauri, ta linking da abun nan duk kuma a kuɗi sama a just a 74 billion naira, biliyan 74. Wani ya gaya ma wannan aikin ko na gaske ne? Na ce to ai kamfanin da aka ba ba gyara samun sa'a ba ne. Kamfani ne wanda duniya kowa ya yarda da cewa wannan kamfanin kawai dai an yi abin ne tsakani da Allah. Duka wancan taron da aka yi na zartarwa na abin na State Council, kowa ya san irin aikin da aka ba da na siyan takin zamani, thousands na metric tons na urea da NPK. NPK ma yanzu nan a nuna an san abu sai aka bambanta da 15-15 da 20-10-10, wanda a yanzu in nan wanda ya san dai mutum manomi ne ya san ko kuɗin taki yanda yake. Urea nan ko kai kowa zai sai sai ya kai naira 39,000. NPK na 31,000, 32 muke sayan shi. 15-15 ko wanda ke wajen can wajen mu da muke amfani da shi har shi kan shi yana kai 40,000 ne 15-15. So kaga nan wajen ga kuma ɓangaren mutane na welfare ta albashi, wannan bai cikin ma abin da ake kirgawa. Ita lalita jihar Katsina kuma ta cika maƙil da kuɗi, ana riritawa, ba a almubazzaranci, ba a duk wani abu da za an ɗauka an abun nan. So ina ganin mu a namu tunanin In dai mutum an ce tara yake bai cika 10 ba, to mu namu ya ma cika 10. Saboda yanzu cikin ɗan watannin nan guda 8, wannan abubuwan da aka yi ya kamata in ana ba da maki, so mu a ce mun wuce a ma yaba mana, sai dai a ce an gode.
A gwamnan jihar Katsina, kusan a ce ɓangaren tsaro yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da ya baiwa a fifiko. An ga yadda ya ƙirƙiro jami'an tsaro da kuma yadda aka ba su horo da kayan aiki domin ganin cewa an samu sauƙin wannan matsala da jihar Katsina take fuskanta ta tsaro. Wani abu kuma da ba a saba ganin gwamnatoci suna yi shi ne tallafa ma waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. A kake kula da wannan ɓangare, ya ake gudanar da al'amarin, kuma ya kake ganin mutane suna jin daɗi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da gaske ne yadda kai magana, Malam Dikko Umar Raɗɗa Gwagwaren Katsina PhD, gwamnan jihar Katsina, ya yi alkawari a duka wards ɗin nan 361 wards da muka zazzagaya. Inda duk aka zagaya inda ke da hidimar matsanancin matsalar tsaro, ya yi wannan kuma tare da yawunsu ya ce zai ɗauki waɗannan matakai. Kuma mutanen nan suka yarje mai kuma suka yi amanna da abin da ya cikin ikon Allah kuma ya fara. So da yawa mutane sun ɗauki cewa matsalar tsaro kawai a ɗauki bindiga ne a je a tunkari abin kawai. A'a, ba shi kaɗai ba. Malam Dikko Umar Raɗɗa a cikin fasaha da ilimanta ce ya take ɗin abin ya yi da shi. Na farko ya raba mu, akwai wani abu da ake kira kinetic and non-kinetic measures. To, wajen kinetic ɗin nan kowa ya sani wajajen inda za a je a hidima ne da irin su bindiga, a yi amfani da ƙarfi da mai ƙarfi abin nan. Mu kuma wajen mu wajen non-kinetic ne, wajen inda za mu je mu laluma, mu yi ban tausayi, mu tausaya, mu yi abin nan da ya kamata na wajen non-kinetic cikin taushi taushi. To a cikin wannan ne sai ya raba kuma ya ba mu wannan sashe na cewa mu kula da dukkan victims of banditry da kuma su IDPs. Wa'anda matsalar tsaro ɗin ta taɓa, wa'anda su ne victims ɗin da aka je gari an yi masu wasosu, an kashe na kashewa, an yi menene. Malam Dikko ɗaya ya ce to da kamar yadda da ake yi kawai mutane da kansu kwashi mutum a je a kai asibiti a ta koke-koke, kuɗin magani ma babu da mene, sai Malam Dikko ya ce a'a, mu tsara duka tun daga sadda aka je aka yi attacking ɗin gari, ɗauko wannan wanda aka yi taɓa ko aka ji ma rauni ko aka sara ko aka haɗa ma haɗa waɗanda aka yi fyaɗe, wanda ba mu faɗin wa'annan kuma ko ka tambaye ni ba zan gaya maka sunayen ba da yawan su wa'anda ake ma. To a cikin wannan ne ya ce mu je mu tabbatar an masu magani kyauta kyauta. Malam Dikko Umar ɗaya ce tun daga in aka zo da su tun daga cikin asibitin da ake son su fara, kar mutum a yadda ko auduga ya saya, baya mu zo mu mu biya kuɗin wannan abu. Asibitocin nan ya ba mu hali na cewa mu zo kuma akwai reference hospitals wanda ake kira inda za a je a in an yi referral abu ya yi ƙarfin asibitocin nan guda takwas waɗanda muka fitar. Asibitin nan takwas su ne Funtuwa, Malumfashi, Kankara, Dutsen Ma, Ɗan Musa, abin nan Jibiyar Batsari. Sannan sai akwai Federal Medical Center, su ne reference hospitals da su da Gash General Ahmadu Rimi wanda ake cewa orthopedic. Su wa'annan wurare reference hospital ɗin nan duk suna ansar duk wani abu wanda aka yi harbi wanda kuma ya fi ƙarfin wa'annan asibitoci. A nan wurin sai ce to tun daga can muna zuwa maimakon kuɗin da yake ba da na jiha na cewa su je a yi asibiti ko a ci gaba da magunguna ko mai, a'a, sai ya ce mu kuma kan wajen wa'annan wa'anda ibtila'in ya taɓa a je mu sa masu kuɗi a asibitocin da duk suke. Ni ɗin nan nake biya duk asibitin da ka je wanda na faɗi maka ɗin nan kuɗi ni nake sa masu kuɗi a ciki, amma na treatment ɗin na yi ma wa'annan ne kawai magani.
Ba sauran marasa lafiya ba, iya waɗanda hari ya shafa da su waɗannan 'yan ta'adda.
Dukansu. Masha Allah, haka yake, wa'anda harin ya taɓa su ne kawai, kuma su muke ma in ya gagare su kuma nan directly a taho a zona.
Ya kake kallon tasirin da hakan yake yi?
Tasirin mutane da yawa suna nan suna godiya. A yau ɗin nan mai girma ɗan madamin Katsina Yau ma sai da ya ma gwamna addu'a, abinda muka aka je daban, kuma bayan nan ya ci shi ba abin da ya yi gaban jama'a shi gaban mutanen garinsu. Taimako ne aka kai ma 'yan mutanen Gangara wa'anda ibtila'in na ya taɓa. Amma nan ya ce zai haɗa da wannan magana, shi ba abin da ke ba shi sha'awa wanda bai ma taɓa tunani ba akan shi za a yi sai wannan irin wannan intervention. Malam, kamar yadda zai lokaci ba zai bari ba da na gaya maka wasu abubuwan, muna da patients har Aminu Kano Teaching Hospital. Malam Dikko Umar da shi ke biya masu kuɗi, suna nan yanzu. ABU Teaching Hospital suna nan, muna nan muna biya masu kuɗi, ana yi masu magunguna. Kai har Usman Dan Fodiyo wa'anda aka halba nan wurin sun masu magani, amma an yi masu treatment gaba ɗaya, amma kwalwarsu memory ɗin ya ɗauke. Akwai wadda ba zan gaya maka suna ba, ita ma ba zan yi ba saboda abin nan tsaro ne na lafiya. Memory ɗin ta ya ɗauke, ko mijinta ba ta iya ganiya, ‘ya'yanta ba ta san kowa ba. Halbi ne aka yi mata, an halbe ta cikin kai, an kawo abin nan ɗinta, amma muka samu aka je aka kai ta asibiti aka yi mata. Akwai yaron da gaba ɗaya shi bai sani ba, wanda yake a kuma area Musa ne aka je aka yi wannan. Shi ana maulidi sadda ake zuwa suka kai masa hari, su zuwa yayi kawai shi sai tunkari inda ke da ma mai bindiga yake, shi kuma waɗanda ba su da imani halbe shi suka halbi nan ya rarrace. Muka je muka ɗauke shi aka yi mai. Yanzu yaron in ka gani success story ɗin da muka samu, yaron yana nan ya koma kai har plastic surgery sai da mai girma gwamna ya sa muka biya aka yi mashi, kuma kowa ya san kuɗin plastic surgery ko nawa ne yake. Daga nan akwai kuɗi ɗin da muke zuwa kuma muna taimaka mu wa'anda su kuma 'yan an je an masu waso ne, an ƙona garinsu, an ƙona rumbunansu, sai ya ce mu je mu taimaka, mu je mu kai musu wani abu a wurin. Saboda haka mu wa'annan akwai kuma magana su IDPs ɗin da kuke magana. Mutane da yawa in an ce IDP sai su ɗauki kawai camp nawa gare ku. A'a, mai girma gwamna ya sa mun gano duka ko guda ne, muna da IDPs kusan mutum 223,000 abin da ya sama. Abin da ya sa ba mu da tabbas ɗin wa'annan, muna da bambanci. Wannan mu lissafin mu ya kai 258,000 da uku. Wa'annan su kuma lissafi yana 223,000. A ina suke? Muna da wurare wanda location guda 327 locations ɗin, har cikin kangaye muna da su, suna nan. Saboda haka shine bakin abin da muke ta yi, kuma in Allah ya so ya yarda, tare da mai taimakon Allah, mutane suna ta amsar mu. A yau ɗin nan sai da na je Jibiya Ɗaɗɗara, na je aka kai tallafi a wajen mutanen Kuka ba Gangara, sannan muka je Batsari, su ma mun kai musu tallafi. In Allah so ya da gobe da safe mutanen Faskari za mu je mu kai musu tallafi.
A honorable, lokacin da gwamnan jihar Katsina ya fito yana neman wannan kujera, mutane da yawa sun ta maganganun cewa ba zai iya ba, ba zai iya ba. To yanzu ga abin da yake yi. Menene tsokacin ka kan waɗanda suka yi tunanin cewa ba zai iya ba kuma yanzu ga shi?
To alhamdulillah, mu da ma ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya, saboda mu alkhairi muka roƙa a jihar kuma Allah ya kawo mu shi. Sannan alal hakika mu abubuwan da gwamnati ke yi a wannan jihar, to ba gwamna ba shi yake yi wa kanshi ba, mu da muka yi tallan shi kuma kai muka yaɗa manufofin shi a jihar nan, wallahi mu taimaka. Saboda inda mai girma gwamna filin ne, to mu za mu rinka ɓoyewa muna ana mu Allah waje a jihar nan. To don haka mu wannan abubuwa da mai girma gwamna yake, wallahi mu taimaka kuma mun ruha mu asiri. Don haka ba abin da za mu yi sai godiya da san barka. Ubangiji Allah ya riko da hannun shi, Allah ya ba shi ikon sauke nauyin nan. Yadda ya taho da wannan ayyuka na alkhairi a jihar nan, mutane suke yabo suke godiya a wannan jihar. Ubangiji Allah ka dafa mashi, kar ka mashi da wani shi da yawan shi. Allah ka taimake shi, Allah ka taimake shi, Allah ka dafa mashi ka samu iya a wannan tafiyar. Sannan kuma ƙoƙarin da za mu ƙara kiran jama'a mu shine su ƙara haƙuri, su ƙara ba gwamnati lokaci. Allah ya jarabe mu cikin wani lokaci da muke cikin tsadar rayuwa, wanda dole mu tausaya. Shi ma mai girma gwamnati kullum in zaka zauna da shi abin da muka cikin halin talaka suka cikin jihar nan. To don haka muna ƙara ba jama'a haƙuri, su haƙuri, gwamnati da san da wannan abubuwan. Kuma ko da yaushe gwamnati inda ya zamana da jama'a yana wuri ya za a samu hanyoyin da za a magance wannan matsaloli. To amma dan adam bai tsallake kaddarar shi ba, yadda Allah ya kaddara ba ƙasar nan kuma a jihar nan babu yadda za mu yi. Magana ta insecurity, gwamna ya riga ya iske a jihar nan muna fama da insecurity. Kuma dukkanin wanda zai mashi adalci ya san cewa dukkanin matakan da ya kamata a bi a matsayin shi dan adam gwamna yana ɗaukar su. To don haka duk yadda kake son ƙarshen abin, idan Allah bai kawo maka ƙarshen matsala ba, kai baka saka magance ta ba. Amma da haka muna roƙon al'ummar mu, talakawa mu da malaman mu, mata da maza da yara ƙanana, a tashi a sa jihar nan da ƙasar nan baki ɗaya. Al'amarin nan ba magana ba ce wani kuma gehe na zagi wani na cewa wani ya kasa kowa da bai kaza ba. A jama'a hidima ce wadda ake buƙata adda.
In dai abin da wanda ƙwaƙwalwa ke yi ko dan adam zai yi, to dukkanin measurement ɗin da gwamna ya kamata ya ɗauka ya ɗauke su. Dukkanin wasu measures wanda ya kamata ce a matsayin shi na gwamna, to ya riga ya ɗauke su. To don haka buƙatar mu shine jama'a su ci gaba da addu'a. Hidiman dukkan al'amuran hannun Allah take. Da haka muna roƙon al'umma su tuƙansu da ƙoƙarin su ci gaba da addu'a, suna taya mai girma gwamna da addu'a, suna taya jihar nan da ƙasar baki da addu'a. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan fitina da muke ciki, wannan fama da muke ciki na ibtila'i da tsadar rayuwa. Allah ka iya mu, Allah ya kawo mu ƙarshen shi, Allah ya sai ta ƙasar ta dawo kan sai kan daidai. Sannan kuma muna ƙara kira ga al'umma mu ƙwarai da gaske da suke mai girma gwamna uzuri kuma suke mashi, saboda duk inda zaka tsuguna ka ji magana mai girma gwamna, zaka ji ma suna faɗin maganganu masu kyau wanda shi aka yi magana ba ji yake ba, amma mu da muke tare da shi ko kuma muka yi hidimar shi, mu muna jin daɗi cewa Allah ya taimake mu mun yi abu mai asara ba. Abinda muka roƙa to mutumin da ya zo ya biya mu. To don haka mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Sannan akwai wata magana da wani bawan Allah ya faɗa, ɗan Jibiya, wanda magana ta ɓata mare. A ce kana Jibiya kamar mu da ke a garin Jibiya, mutum har ya koma yana cewa mai girma gwamna ya kasa ko mai girma gwamna yana tafiye tafiye baya yawo. Ai abu da ɗauka cewa wannan tafiye tafiye mai girma gwamna yake ai ba shi kamata, saboda duk magidancin kirki ba zaune ke a gidan shi ba, tashi yake na zuwa neman abinci a gidan shi. Duk magidancin kirki ƙoƙari yake sai ya tawaye tashi ya ta nema. Amma duk mutumin da ka ga yana zaune, to ta ina waye zai kawo maka ɗauki daga nan? Ai yawon da ake zuwa neman partnership da intervention, ya za a je a wane taimake mu zo a taimaka a gina jiha. Amma saboda yarinta da ƙarancin tunani har mutum ya riƙa shiga gidajen kafafen yada labarai da cewa ya gwamna ya taimake mu yauci. Kaga wanda ya nuna cewa wannan akwai karanci, kuna ƙoƙarin ya zai kusan shugabanci a wannan tsarin za ta yawa shugabanci. To don haka muna wa jama'a godiya da yadda suke mu uzuri a gwamnatin da suke ta ta'adda. Allah ya ba mai girma gwamna ikon sauke nauyi, Allah ya ƙara haɗa shi da abokan ayyuka na gari, Allah ka taimake shi ya ba shi ikon sauke nauyi a tafiyar da ake.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.